Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A inda za ku kasance da mu a cikin sabon shirinmu mai suna Ramadan Karim, wanda ni Rukayya Bala Dalijan zan jagoranci gabatar da shirin tare da Hajiya kuma Malama Balkisu. Muna miki barka da zuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television. Bayan haka muna kuma yabawa da kuma godiya a kan irin sadaukarwar da ki na ba da ƙarhinki da kuma lokacinki domin ganin cewa ke tunatar da 'yan uwanmu mata akan falalar wannan wata da muke ciki, wato watan azumin Ramadan, domin tunatarwa dama tana da amfani, ko da mutum ya sa abu da kyau a tunatar da shi. Tambayar mu ta farko a nan ita ce, Hajiya, shin menene azumi?
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata na jihar Kebbi da ma kewaye baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar da ni, kun ji sunana Malama Bilkisu daga nan garin Birnin Kebbi. Kuma na yi alkawali na dedication lokacina da kuma energy ɗina domin in ba da tawa gudunmuwa gwargwadon hali, iya abin da Allah ya hore mini, domin faɗakarwa da kuma ilmantarwa ga mata 'yan uwanmu dangane da falalar wannan babban baƙo namu mai albarka, waton watan azumin Ramadana.
Masha Allah.
To, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da ganin fitar wannan wata kuma ya riske mu cikin lafiya da ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Muna yi ma Allah godiya kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon azumtar wannan azumin daidai yadda doka ta shar'anta muna domin mu samu dacewa da rahamomin Ubangiji a cikin wannan wata. To, kama yadda ta yi mini tambaya kama cewa me ake nufi da azumi da wannan wata na Ramadan? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan wata na Ramadan wani keɓaɓɓen wata ne mai daraja, mai muhimmanci, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓe shi ya zama na musamman domin ya kasance rahama. To, wata ne wanda duka cikin watannin musulunci ba wani wata guda wanda darajarsa ta kai darajar wannan wata na azumi. Saboda a cikinsa ne Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yake mana gwanjon ladaddaki. Duk aikin da za ki kasance kina yi kafin ko kuma a cikin wani wata wanda ba na Ramadan ba, to idan kika aikata shi a cikin watan nan mai albarka, za a ninka miki lada har so 70. So ashe duk abin da anka ce za a linka maka lada so 70, kun ga ba abin wasa ba ne. To mata, mu sani, mu kula, mu lura, wannan wata wata ne na rahama, wata ne na jin ƙai, na yanta bayi. A cikinsa ne Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu ga waɗanda Allah ya yi marahama kuma ya nufa da dacewa. Sannan kuma a cikin wannan wata ne Allah da ikonsa da rahamarsa da jinƙansa yake sa yake umurta da a rufe ƙofofin wuta gaba ɗayansu domin masu rabo su samu dacewa. Har wa yau kuma a cikin wannan wata ne mai albarka Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da jinƙansa yake ba da umarni ko yake sa a ɗaure shaiɗan da rundunarsa. So ashe kun ga wannan wata na azumi Ba ƙaramin wata ba ne, wata ne wanda duka ya ɗara duka sauran watannin musulunci daraja. Idan aka ce watan azumi ya tsaya, to alhamdulillahi, mu muna ga watan rahama ne, watan jinƙai ne, watan shigan mu aljanna ne.
To masha Allah Hajiya, mun gode sosai. Allah kuma ya sa mu dace da falala da kuma gafara da rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake raba a cikin wannan wata namu mai falala kuma mai albarka. Hajiya, shin wani irin aiki ne ya dace mata su kasance suna aikatawa a cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki?
Masha Allah, barakallah. Kama yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, akwai wasu ayyuka guda biyar waɗanda ake sa ran kowane mutum musulmi mumini ya kasance yana aikata su, musamman a cikin wannan wata mai albarka. To daga cikinsu na ɗaya shine yawan karatun Alkur'ani. Idan da can baki da wannan zeal na karatun Alkur'ani, to gwargwadon hali ana son ki yawaita karanta Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Ko da aya 5 Allah ya sawwaƙe miki a yini. Saboda akwai bayin Allah waɗanda sun kasance suna sauke Alkur'ani a duk bayan kwana 3 ko bayan sati guda. Wasu kuma sukan sauke ne farkon wata har zuwa ƙarshen wata. Sannan na biyu, ana son mu yawaita istighfari a cikin wannan wata. Saboda istighfari shi yana kankarar zunubai sosai. Ki kasance mai yawaita istighfari, ba sai kina ke gama sallah ko kuma kina wurin bauta ba, a'a. Idan kina kicin, ya Allah suyar doya kika yi, ya Allah yankan latas kika yi, ko kuma saɓin tattasai kika yi, ya kasance bakinki yana ambaton Ubangiji kina istighfari.
Masha Allah, riba biyu kenan.
Wannan falala ce.
Ga aikin gida,
ga kuma istighfari. Komai kike yi, tunda ba da bakinki kike aiki ba, ki kasance kina wannan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, duk abin da kike yi, matsawar ba ban ɗaki za ki shiga ba. Sannan na uku daga cikin ayyukan da ake son mu yawaita yi mata a cikin wannan wata shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki yawaita salatin Annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, shi a gajeren salati wanda za ki yi. Ko kuma ki tsawaita shi, ki yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majidun. Ki yawaita yin salati a cikin wannan wata na Ramadana. Sai aiki na uku, ana son mu, na huɗu, ana son mu yawaita yin nafilfili. Mu yawaita nafilfili. Akwai nafiloli da dama waɗanda mata ba mu damu da su ba. Aƙalla akwai adadin nafilfilin da ake son ki kasance ke yi su ga yini, kowane yini na Ramadan. Misali, muka ɗauka da asuba, za ki yi raka'atainil fajr kafin ki gabatar da sallar farilla. Sannan kafin sallar ki ta azahar akwai wasu raka'o'i guda huɗu da ake son ki gabatar na nafila. Haka zalika kafin sallar la'asar kuma su ma guda huɗu. Sai ba'adal magarib, sai can da daddare idan Allah ya ba da iko bayan kin raka'an nan biyu na shafa'i, shi wuturi ana son a jirkita shi ko da Allah zai kaddare ki da ki samu ki raya dare. So idan muka haɗa kika tashi, Allah ya baki iko kika tashi, za ki gabatar da nafila raka'a 10, sannan ki kawo wuturi na ƙarshe. So kin ga ana son mu yawaita nafilfili domin neman rahama Ubangiji da dacewarsa a cikin wannan wata namu mai albarka. Sai na ƙarshe kuma shine sadaka. Sadaka tana maganin talauci. Sadaka tana maganin baƙin ciki. Akwai hadisin da ke cewa tadarakal gumumu wal humumu bis sadaqati. Mu riski baƙin cikinmu da damuwanmu Da yin sadaka.
Na'am.
So idan muka riƙi sadaka, ko da kina hangen wata guguwa ko wani baƙin ciki zai dame ki, in kika yi sauri kika tare shi da sadaka, insha Allahu abin nan zai zo miki da sauƙi. Asali sadaka ma wasu malamai suna bayani akan cewa takan rage muƙaddara raɗaɗi. Idan an ƙaddaro da cewa misali icce zai faɗo miki ya kashe ki ya rugurguza ki, to da taimakon sadaka, sadakan nan da muke yi muke renawa, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari wannan raɗaɗin ko wannan zubowa iccen sai ya kama zubowa ganye bisa ganye, ganye bisa ganye, har ila inda ganyen zai ƙare zubewa.
Ma'ana dai wato abin zai taho
Zai taho da sauƙi sosai. More especially sadaka ta kayan abinci.
Zai taho da sauƙi.
Sadaka abinci ba ƙaramar falala ba ce.
Na'am.
Mata mu kula. Idan kika samu Allah ya hore miki kika girka abinci, akwai maƙwabciyarki wadda tana da haƙƙi a gare ki, ita Allah bai hore musu ba.
Na'am.
Misali ko naki kuma bai kai nata bai kai naki ba.
Na'am.
Idan da hali, ban ce ki kwashi kayan mijinki ki almubazzaranci ba.
Na'am.
A'a, gwargwadon hali, shi ma mai gida na tabbata idan aka sanar da shi wannan wata mai falala, a kaga maƙwabtanmu kaza kaza, na tabbata zai ce to a ɗiba a basu.
Na'am.
Kar ki kasance mai dafawa ki ya fito ki dafa doya ki so iya wanga ki haɗa a haɗa saman dani tebur, malam magariba na yi a tsakuri wanga a tsakuri wanga, at the end ma saura nan za a bar shi.
Ƙwarai. Kuma a kasa ɗauka a ba wani mabuƙaci.
Ko da aka ankara Ko da za a ankara ya lalace. So kin ga abin bai yi daɗi ba.
Na'am.
Allah mata mu kula da waɗannan abubuwa, mu kula da na ɗaya karatun Alkur'ani, na biyu da istighfari, na uku salatin Annabi, na huɗu yawan nafilfili, na biyar shine sadaka.
Na'am.
Insha Allahu idan muka kula da waɗannan abubuwa, muka yi su yadda Allah ya umarce mu mu yi su, ba sadaka ta alfahari ba.
Na'am.
Insha Allahu ina tunanin wannan watan ko da zai ƙarewa, in Allah yadda za mu kasance cikin bayin shi waɗanda za mu shiga aljanna.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace. Masha Allah. To Hajiya, a game da magana ita sadaka da kika yi magana kama da ƙarshe hakan ga. Shin yanzu misali ire-iren waɗanda Allah bai hore ma abin da za su yi sadaka ba, kamar misali na abinci hakan ga, ko kuma na kuɗi ko wani abu. Shin ko akwai wani abu wanda za su iya yi ya zama musu maimakon wannan abu kuma su samu ladar sadaka akan wannan aiki da sun kai, ko a'a sai dai mutum ya ciyar ɗin ko kuma ya ba da sadaka kamar ta kuɗi haka?
Ita sadaka nau'i nau'i ce.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya halicce mu, wani ya ɗara wani, haka nan rayuwanmu ko in ce wadatanmu ta wani ta ɗara ta wani.
Na'am.
Duk ɗan ƙalilan ɗin nan da a gare ki, ai sadaka ba ta da kaɗan. Ƙwarar dabino wannan in kika fasa shi, bari kika ba da sadaka, Allah ɗaya san irin ladar da za ki samu. Sannan idan har kin kasance wadda ko ƙwarar dabinon za ta yi mata wuyar samu, akwai abubuwa da dama na alkhairi waɗanda su ma idan kika aikata su za su kasance tamkar sadaka.
Na'am.
Yanzu misali, ai an ce ko tahiya ka kai sama hanya, kai ci karo da abin da in wani ya taka shi zai ji mishi.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari ka gusar da wannan abun saman hanya, za ka samu lada.
Saboda kar wani ya to ya cutu da abin nan da a bisa hanya.
Masha Allahu. Masha Allahu. Saboda kar wani ɗan uwanka ya zama ya cutu. Sannan idan wani abu ya faru, misali ko na wani rashin jituwa tsakanin maƙwabtanki ko kuma yaran wasu ko da sauransu dai irin haka, kika kira su, kika yi guiding ɗinsu, kika ba su shawara, kika sulhunta tsakaninsu, masha Allahu.
Ka sulhunta tsakaninsu.
Kin ga shi ma aikin alheri ne.
Shi ma sadaka ne.
Shi ma sadaka ne.
Masha Allah.
Masha Allahu. Magana wagga mai daɗi, Annabi ya ce sadaka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Ka faɗi magana mai daɗi ma ɗan uwanka.
Shi ma sadaka ne.
Kin san akwai mata da yawa waɗanda ko magana ba su iya ba. Eh? Yanzu misali yunwa azumi ta koro, irin misalin ƙarfe 2n nan zuwa 3, ke san lokacin nan ne yunwa take saman network.
Eh, haka ne gaskiya lokacin nan
Sai mai gida ya ce, to ya za a yi yau abin ganmu yana isa kunu. To ni na ni sani, ai ka san sa'i 2 ka kawo.
To mun sha jiya. To kin ga wagga magana ba ta dace ba.
Ba ta dace
Ba sadaka ba ki yi abin da zai sa ki samu lada ba.
Na'am. Kuma ga tana ɗauke ita ma da azumi.
A'a, ya ake ciki? Masha Allah. Eh, to zauna ka ji mai gida. Kaji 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 kaji, in Allah ya hore maka ka kawo sai mu ƙara, in kuma samu hakan ma sai mu yi maneji. Magana ce mai daɗi. Kin ga ke samu ladar sadaka.
To Hajiya, da ƙarshe wani irin kira za ki yi zuwa ga 'yan uwanmu mata akan abubuwan da za su aikatawa na cikin gida hakan ga ko kuma na ibada domin samu su rabauta da wagga falala da kuma lada na wanga azumi watan Ramadan da muke ciki?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Shi dai wannan wata, kamar yadda muka sani malamai suka gaya mana, yana da falaloli masu ɗimbin yawa.
Na'am.
Hasali ma akwai wasu lokuta guda 90 masu muhimmanci da ke ƙunshe cikin wannan wata na Ramadan.
Na'am. Na'am.
A kowace rana waɗannan mintocin 90, awowin nan 90, lokutan nan suna da muhimmanci sosai.
Na'am.
Na ɗaya shine lokacin sahur.
Na'am.
Duk wata addu'a da aka gare ki da wata damuwa da kike son ki gabatar ta wurin Ubangiji domin neman biyan buƙatar ki.
Neman biyan buƙata. Na'am.
To lokacin da kike sahur ɗin nan, an ce ki neme ta wurin nan.
Na'am.
Ana sa ran a dace.
Na'am.
Shine na ɗaya. Na biyu, yayin da kike ɗauke da wannan azumi na watan Ramadan, da rana kenan, kina cikin wannan ƙishirwa da yunwa na biyayya ga Ubangiji na kamewa, to nan ma idan kika yi addu'o'i Allah zai karɓa.
Na'am. Na'am.
Sai na uku shine yayin buɗe baki. Lokacin da ga hura ke aje, ga ruwa ke aje, kina jiran rana ta faɗi ki kai su cikin bakinki. To wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci. Idan kika yi addu'a wannan lokaci, shi ma karɓaɓɓiya ce.
Na'am.
So ina kira ga mata 'yan uwana da mu dage mu ribanci waɗannan lokutan.
Na'am.
Shine lokacin sahuru da lokacin da muke ɗauke da wannan azumi da kuma lokacin gabatowar buɗe baki, waton kafin rana ta faɗi a kai abin sawa baka.
Na'am.
Waɗannan su ne lokuta uku na kowace rana masu matuƙar muhimmanci ga wanda yake azumtar wannan wata na Ramadana. Ke ga idan muka haɗa uku ukun nan su 30, shi a 90 ɗin nan da na ambata.
Na'am. To Hajiya, mun gode sosai. Allah ya ba da lada ya kuma saka da mafificin alkhairi.
To amin insha Allahu. Kuma wannan farawa ce, muna sa rai mu ci gaba da wannan program ɗin har zuwa ƙarshen azumi domin mu ci gaba da kawo abubuwan amfani da tunatarwa ta ga mata 'yan uwanmu.
To jama'a, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Ramadan Karim, wanda ni Rukayya Bala Dalijan na jagoranci shirin kuma na gabatar da shi. Da haka nake cewa mu kasance lafiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.